Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Wannan abin da al'umma suka yi ya nuna cewar hakika sun gaji da mulki na APC a ƙasa da kuma jihar Kano.
An yi magana taken jam'iyya, an ce majalisar jiha, na ce akwai gyara. Da na ce akwai gyara, ai ba gurin 'yan adawa na ce akwai gyara.
Shi yake faɗa wa duniya Rabi'u Kwankwaso na ƙashin kansa ya bashi mataimakin gwamna, bai shawara da kowa ba.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Mai sauraro, Assalamu alaikum, Muzammil Ibrahim ya kasa yake cewa barkanmu da wannan lokaci. Kana kuma sannunmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Hangen Dala, shirin da kan yi duba kan batutuwan da ka zama tarnaki ga ci gaban demokradiyyar ƙasar nan, bai da baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki, ƙarƙashin sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. A daidai lokacin da ƙorafe-ƙorafe ke ƙara yawaita kan yadda ƙasar nan ke faɗawa matsalar tattalin arziki, lamarin da ta kai ga gwamnatin yanke shawarar ciyo bashi domin cike giɓin kuɗin da gwamnati ke rasawa, musamman ma wajen tabbatar da kasafin kuɗi. Wani rahoto ya bayyana yadda kamfanin mai na NNPCL ya kashe naira miliyan 90,000 wajen aikin kyautata alaƙa tsakanin kamfani da mutane a cikin shekara ɗaya kacal. Rahoton ya bayyana cewa binciken kuɗi da kamfanin ya fitar na shekara, daga cikin kuɗin an kashe naira miliyan 11,000 a ƙoƙarin tuntuɓa, wato consultancy, sai kuma tafiye-tafiye da kamfanin ya kashe naira miliyan 2,000 da miliyan 22, sai kuma naira miliyan 1,000 da miliyan 100 da kamfanin ya kashe a tallace-tallace da kuma nishaɗi na ma'aikatan kamfanin. Masu irin wannan ƙorafi kan yadda kamfanin man na NNPC ke wadaƙa da kuɗi na ƙara damuwa ne, musamman ma yadda matsalar rashin aikin yi ke ƙara ta'azzara tsakanin matasa, wanda ƙididdiga ta nuna cewa akalla kusan mutane miliyan 100 ne ke fama da talauci da rashin aikin yi sakamakon yanayin da ƙasar ke ciki. Uwa uba kuma tsawon lokaci kamfanin baya tace mai, amma kuma ana yi masa kasafin kuɗi kuma ana kashe kuɗin baki ɗaya ba tare da an ga wani sauyi ba. A kwanakin baya ne dai masu ƙididdigan nan ta Data Fight suka fitar da wani bayani cewa NNPC ɗin ya kashe naira biliyan 13 a ɓangaren nishaɗi daga shekara ta 2020 zuwa shekara ta 2021, duk wadda nasarar da aka samu ta daƙile wata hanyar satan mai da wasu barayin mai suka dasa wani bututu a jikin bututun Najeriya, wanda a kowace rana suke satar gangan mai 600,000, kamar yadda Dr. Abdulsalam Muhammad Kani, babban daraktan nan na ƙungiyar FIDAC, ya bayar da ƙididdiga.
Shugaban NNPC Group Managing Director shi Mele Kyari ya faɗi cewa a kowace rana Najeriya tana asarar gangan mai 200,000 ta hanyar ko dai fasa bututun mai ko ta hanyar sace shi da ake yi. Sai jariga banga ta ce wannan 200,000 in ka lissafa a shekara, sai ka ce Najeriya tana yin asarar ganga miliyan 73 a kowace shekara. Sai suka ce wannan man da za a ɗauke shi a kai shi kasuwar duniya a je a siyar da shi, sai suka ce a kowace shekara kuɗin da Najeriya take asara daga bututun mai da ake fasawa, kuɗin ya kai naira tiriliyan 3 da miliyan 380. A cikin shekara 5 Najeriya ta yi asarar tiriliyan 15 da biliyan 100 da ɗoriya. Tunda oil bunkering suka yi amfani da ita, ko oil theft, man da ake sata, ko kuma sakamakon vandalization na fayukan mai da ake da su a Najeriya. Kaga wannan rahoton abin da yake sai tabbatar maka shine fiye da kaso 40 na dukkanin man da ake haƙowa a Najeriya yana tafiya ne ko dai an sace shi ko kuma an fasa bututun man an ɗebe shi. Shi yasa wani rahoto da aka fitar a watan Januwari shekara ta 2022 sai aka nuna cewa adadin man da Najeriya ta yi producing a wajen da ake ce Bonny Terminal, fiye da kaso 90 na man an sace shi.
Kaso 10 ta samu.
Kai wannan ba shine abin tashin hankali ba. Shi Mele Kyari cewa ya a kowace rana man da ake sata sakamakon bankarin da fasa bututun mai shaye ganga 200,000. To kuma sai ga ministan mai ya bulla, ina jin a Imo ko ɗaya daga cikin jihohinsu, yana faɗa cewa man fa da ake sata kullum ya kai ganga 400,000. Kai sai ga NBS ta yi batiresin ta tabbatar da cewa man da ake sata a kowace rana a Najeriya ya kai ganga dubu ɗari.
400. In ka ɗau shekara 5, Najeriya ta yi asarar kuɗi tiriliyan 15 da biliyan 100 da ɗoriya. To sai ka ninka biyu kenan. Tunda ai 200 ya koma 400. Kaga a cikin shekara 5 Najeriya ta yi asarar kuɗi da ya gota tiriliyan 30.
Dr. Abdulsalam Muhammad Kani kenan, babban darakta ta ƙungiyar nan ta FIDAC. Mu dawo sauran batutuwa na siyasa da tuni 'yan siyasa ke ci gaba da zage dantse domin tunkarar zaɓen 2023. A cikin satin da ya gabata ne ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya ziyarci Kano domin buɗe ofisoshin yaƙin neman zaɓe na gwamna da kuma shugaban ƙasa. To sai dai wannan ziyara ta babbaya da ƙura, musamman ma 'yan Kwankwasiya a jam'iyyar nan ta kayan marmari NNPP ke cewa sun ɗaga sun kuma ji nauyin 'yan jam'iyyar APC. Babban Alhaji Sagagi a dai jam'iyyar ta kayan marmari ya shigo ne da cewa gaskiya ta fara fitowa daga bakin mai ita, musamman ma da aka jiyo Ganduje yana neman yin mi'a rako ma baya a lafazin babban Alhaji Sagagi.
In za ka yi gaskiya, ka yi gaskiya, ko bayan babu kai, in Allah ya yarda na bayan ka za su zo su yabe ka. Yau Ganduje shi yake yabon Kwankwaso, yana cewa da Kwankwaso lokacin da ya deputy gwamna, aka bashi deputy gwamna, Kwankwaso ya bashi damarsa iya dama, kuma ya yi abin da ya so. Kuma yau Abdullahi Umar Ganduje shi yake faɗa wa duniya Rabi'u Kwankwaso na ƙashin kansa ya bashi mataimakin gwamna, bai shawara da kowa ba. Kaga tun kafin ma Ganduje yaban mulki ya yabi Kwankwaso, ina waɗanda suke cewa Kwankwaso bai taimaki Ganduje ba.
Amma wannan ya nuna kenan ana yin siyasa ba daga ba. Anya ba ku ne za a ce kuna ɗaukanta da zafi ba kuwa?
Malam, gaskiya ce ta halinta, ya fito ya furta da bakinsa, ba matse shi aka yi ba. Kuma shekaran jiya na kwana da bakin ciki. Yau yan midiya na Gandujiya na jam'iyyar APC a ce a hana ku ganin Tinubu, yan kasuwa sun je sun ga Tinubu sun ji, aikata sun ga Tinubu sun ji, ɗalibai sun je sun ji, masu buƙata ta musamman sun je sun ga Tinubu sun ji, yan wasan Hausa sun ga Tinubu sun ji, yan kasuwa sun ga Tinubu sun ji, matan jam'iyya sun ga Tinubu sun ji, an musu kwange. Amma a ce masu magana a rediyo kare mutuncin Tinubu da Ganduje, a ce a hana ku ganin Tinubu, wannan abu ya dame ni.
Kowane irin yaf da kake magana ne?
Malam, shi isa kaga duk wani dan midiya a jihar Kano na Gandujiya bai fito yayi bangajiya ga zuwan Tinubu ba.
Bahaushe ba ya ce ka shiga sharraba shanu ba, ba a jiyo 'yan midiyar ba fa suna cewa ba su gan shi ba.
To ni daɗi na ji da 'yan midiya ba su zo sun yi bangajiya ba, da haka su aka bari a gajiye. Ya za a ka bar su a gajiye kuma su zo su yi bangajiya? Kuma
Kullum fa muna jin suna cewa APC sak daga sama har ƙasa.
ina so in gaya wa al'ummar jihar Kano jam'iyyar APC ta mutu, kuma ina so in tabbatar muku da cewa Rufa'i Sani Hanga takara ta tabbata, shi zai zamo wakilin mu a Kano ta tsakiya da yardar Ubangiji. A fito a zaɓe shi, a zaɓi 'yan takarar mu baki ɗaya tun daga kan Kwankwaso zuwa Abba Kabir Yusuf zuwa 'yan majalisar tarayyar mu, 'yan majalisar jihar mu, sanatocin mu, mu zo mu riƙe gwamnati mu ci gaba da taimakon talaka.
Babban Alhaji Sagagi kenan na Kwankwasiya. To sai dai a gurin 'ya'yan jam'iyyar APC irin su Awwala Hamza kai dai ga mutum ya shigo ne yana cewa duk da waccan suka da 'ya'yan Kwankwasiya ke yi, hakan ba zai hana shi tallata jam'iyyar ta APC ba tun daga sama har ƙasa, musamman ma da ya ce jagororinsu a nan Kano suna yin abin da ya kamata.
Jagora uban tafiya shine Abdullahi Abbas, shugaban APC. Muna mai jinjina mai irin yadda yake ƙoƙarin haɓaka 'ya'yansa shine 'yan jam'iyyar APC. Da farko ina jinjina ga shi mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje a irin ayyukan da ya na ɗora ayyukan da ya a bisa ci gaban wanda ya gada, bai tsaya nan ba, yayi kuma Kano sun gani kanan kuma ga ɗan takararsa da ya tsayar shine Nasiru Gawuna da kuma Sule Garo, kwamanda yaƙi sai da kwamanda.
Kuna ta maganar cewa wanda gwamnan Kano ya gada, bayan kuma ana ganin kamar wai ya sauka daga layin da su kansu wancan magadan nasa suka dora shi akai.
Wani layi ne ya sauka? Ku daina faɗa wannan magana. Mu mun san cewar mu sauka a layi ba, kuma babu jam'iyyar da ta dace ta kuma cewar ta cancanta irin jam'iyyar APC, saboda gidan kowa bai isa ya ce ya cire tsintsiya a gidansa ba.
Amma batun jam'iyyar APC da kake gani, akwai wasu abubuwa ko da kuke faɗa, akwai wasu abubuwa da ake ganin kamar jam'iyyar APC ta dan ɓata wa al'umma. Ta yaya za ku yi wajen wankewa al'umma wannan raɗaɗin da yake da musu?
Ai dan adam tara yake bai cika goma ba. Babu jam'iyyar da za ta yi mulki ba ta bata ma wasu ba. Kuma mu muna nan muna mai ba su haƙuri wanda suke ganin an bata masu su tsaya yadda cewar kaɗan ya rage, inda me ya rage mana daidai gurgudo. Yanzu mun gama gadoji a cikin jihar Kano, mun yi hanyoyi, mun yi asibiti da sauran mu karɓi. Yanzu sauran ƙauyuka su ma suna nan muna shiga muna yi. Ba mu da baraka. Kuma mu yanzu babban jin daɗin mu Yan waƙa cika tashi su ne sauran jam'iyyoyin.
An jiyo wasu ba suna batun za su yi wake da shinkafa.
Su waye ne su? Duk wanda gaje yana maganan zai yi wake da shinkafa, dama wannan munafukan siyasa ne. Kuma mu muna ta addu'a yadda Allah ya fitar mana da wasu yanzu, Allah ya ƙara fitar mana da su. Ina mai mika ta'aziyya ga gwamna Ganduje ga rasuwar mahaifiyar shugaban jam'iyya na APC wanda aka yi shekaran jiya. Shine na zo mika ta'aziyya ta da ni da ƙungiya na gaba ɗaya ta 44 local government ɗin nan, membobi na, muna mika ta'aziyya, fatan Allah ya jikanta, Allah ya sa ta futa.
Awwalu Hamza kenan, lakabin kai dai ga mutum a jam'iyyar APC. Har yanzu muna da jam'iyyar ta APC, inda a wannan gaba kuma muka jiyo Adamu Abdullahi Karkasara, hadimi a gidan Sanata Barau Jibrin, wanda ya shigo yana nuna jin daɗin sa, musamman ma yadda ƙungiyar Gawuna Garo take tallafawa jam'iyyar APC a nan Kano.
An tsaya tsayin daka loko da sako, ba wai maganar rediyo ba, wajen ganin cewa an yada wannan tafiya ta Gawuna Garo har a kai ga gaci a shekara ta 2023, da kuma sauran 'yan takarkarinmu da suke karamar kuma Tarauni, Honorable Abubakar Zakari FA da ainihin Honorable Hafiz Kawu Tarauni. Muna godiya ta musamman ga kwamishina na komai da ruwanka, Honorable Kabiru Muhammad Tarauni, bisa ƙwarin gwiwa da ƙarfafa gwiwa da gudunmuwa ta maganganu da aljihu da ya ba wannan kwamiti, da kuma gudunmuwa da Honorable Amanallah Ahmad Muhammad, tsohon shugaban karamar hukumar Tarauni, ya ba wannan kwamiti wajen gudanar da aikinsa, da gudunmuwa da jagoran jam'iyyar APC Alhaji Tallama Mai Unguwa ya ba wannan kwamiti wajen ƙarfafa masa gwiwa, da gudunmuwar da Honorable Ahmad S Aruwa, PRO na jam'iyyar APC na jihar Kano, ya ba wannan kwamiti. Wannan ya zame mana wukar gindi da za mu tashi ka'in da na'in a loko da sako na karamar hukumar Taron domin tallata dukkanin 'yan takarkarinmu ƙarƙashin wannan kwamiti na Gawuna Garo na yaɗa labarai, wanda insha Allahu karamar hukumar Tarauni tana karɓar wannan kira namu. Kuma loko da sako in ka shiga, ba abin da ake magana sai kwamitin nan na yaɗa labarai da kuma magana Gawuna Garo. Muna godiya ga dukkanin jagororinmu, kuma amsa kira ga duk wanda ya nemi mu zo domin mu tattauna da shi akan wannan nasarar tafiya ta Gawuna Garo a karamar hukumar Tarauni. Mu dai za mu tsaya tsayin daka mu yi abin da za mu yi bakin iyawarmu wajen ganin cewa mun cimma nasara, ƙaramar hukumar Taron ta fara kawo result ɗin Gawuna Garo a 2023.
Adamu Abdullahi Karkasara kenan, hadimi a gidan Sanata Barau Jibrin. Mu dawo jam'iyyar nan mai littafi ta ADP, jam'iyyar da ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar birni Honorable Shaban Ibrahim Sharaɗa ke yi mata takarar gwamna, wanda kuma muka jiyo Habu Bararo Sharaɗa an shigo yana tallata tare da fayyace nagartar Honorable Shaban Ibrahim Sharaɗa.
Ina al'ummar jihar Kano, ku taho ku yi gankuwa, ku taho ga naku ɗan malam maganin ɗan boka, ku riga ku zo ku goya masa baya a domin wannan ƙuduri da ya ɗauko na gyaran jihar Kano a riga a kai da gaci.
Wa kake magana kenan?
Honorable Sha'aban Ibrahim Sharaɗa, duba da irin ayyukan da yawa ƙaramar hukumar Birni, muka riga muka zaburo a su kwane mu zo mu riga mu haska wa al'umma shi domin su riga a zaɓi wannan bawan Allah.
Baka ganin kamar akwai bambanci tsakanin ƙaramar hukumar birni da jihar Kano? Nan ƙaramar hukuma ce guda ɗaya, can kuma ƙananan hukumomi 44.
Alhamdulillah, yanzu da kake gani ɓangaren municipal mun gama da ita. She yayanmu wanda muke son ya riga ya ɗauka, Malam Aikos Sharaɗa, domin yana kyautata wa al'umma da manufofinsa na alkhairi, muka ga shi ma ya kamata mu zo mu tallata shi a ƙaramar hukumar birni domin su handu oba da Sha'aban, Sha'aban kuma su handu oba da mai girma gwamnan jihar Kano.
Ga misali, ka ce kun gama da ƙaramar hukumar birni, har yanzu ana ganin ayyukan da kuke ikirarin cewar yayi a ƙaramar hukumar birni ya wani ɓangare ne na Sharaɗa, bai fantsama lungu da sako na ƙaramar hukumar birni ba. Anya a bashi jihar Kano da take da ƙananan hukumomi da miliyoyin al'umma?
Al'ummar jihar Kano shaida ne. Duk wani abu da yake faruwa, yake kaiwa yake kawowa, al'ummar jihar Kano shaida ne. Da ƙaramar hukumar birni. Iya ƙaramar hukumar birni, al'ummar jihar Kano, iya abin da Sha'aban ya ƙaramar hukumar birni. Tunda aka kafa ƙaramar hukumar birni ba a taɓa samun ɗan majalisar da ya aikin da Sha'aban ya ba a ƙaramar hukumar birni.
Habu Bararo Sharaɗa kenan na jam'iyyar littafi ADP. Wannan ta sa muka jiyo Aminu Lahi da kaso a dai jam'iyyar APC, shi ma ya shigo yana kira ga jagororinsu na ƙaramar hukumar Garin Malam da su ƙara zage dantse domin yin ƙoƙari wajen ciyar da jam'iyyar gaba.
Ne kira ga jagororin jam'iyyar APC mu ta ƙaramar hukumar Garin Malam mutum ukun nan: Honorable Mudassir Aliyu da Kaso, zaɓaɓɓen shugaban ƙaramar hukumar Garin Malam karo biyu, Honorable Hayatu Musa Doro Sallau, ɗan majalisar jihar mu Kura Garin Malam, majority whip kuma na jihar Kano, da Honorable Sa'adu Abashe, ciyaman kokas kuma jagoran jam'iyya na karamar hukumar Garin Malam. Kai, mu gaskiya karamar hukumar Garin Malam, in dai jagoranci ne jam'iyya, waɗannan mutane sai dai mu ce alhamdulillah, ba dan koyo ba saboda suna ƙoƙari da yan jam'iyya da ma waɗanda ba yan jam'iyya ba, su suke convincing din mutane, suke jawo hankalin mutane akan a zo a tafiyar jam'iyyar APC gaba ɗaya domin a samu a gudu tare kuma a tsira tare. To mun kowa ya san Honorable Hayatu Musa Doro Sallau yadda yake ƙoƙari a jam'iyyar APC da kuma ma mutane waɗanda suke ma ba ma sa shiga harkokin siyasa, domin Hayatu Musa Doro Sallau kowa ya san yadda yake da mu'amala da mutane. Duk karamar hukumar Garin Malam ba ma da wani dan siyasa wanda yake mu'amala kai tsaye da mutane irin Hayatu Musa Doro Sallau. Insha Allahu canji a Kura Garin Malam in Allah ya daba mu canza, so muke Hayatu Musa Doro Sallau wannan masaja sai mata juyi biyar inda yardar Ubangiji, domin speaker muke masa fata insha Allahu. Ci muke cikin gida duk wannan mai sauƙi ce, ba dan kuma ba rigima da ake ta cikin gida. Duk wata jam'iyya da ka sani, inda jam'iyya ta ci gaba ya akwai rikici na cikin gida, wanda kuma wannan rikici na cikin gidan ba kowanne rikici ne yake tasirin da zai hana jam'iyya cin zaɓe ba. Mu dai wa'annan jagoran guda uku muna kira su fito su yi jam'iyyar APC aiki a karamar hukumar Garin Malam, domin mun san wannan sakamakon zaɓen da shi mai gidan gwamna zai ɗauka a gani ya amfani da shi ga cewa suwaye suka taimake shi, suwaye ba su taimake shi ba. Honorable Mudassir Ali da Kasoye akwai jarumai kuma jajirtattun yan jam'iyya ƙarƙashin sa. Honorable Sa'ada Abashe idan ya fito akwai yan jam'iyya, akwai kamsuloli, akwai supervisor, akwai advisor, akwai yan dangwala na kasa ƙarƙashin sa. Haka zalika Honorable Hayatu Musa Doro Sallau, Kura Garin Malam ba wanda zai fi shi jama'a a bayan sa. Ga su nan irin su Alhaji Muhammad Doro Sallau, waɗanda Alhaji Muhammad Doro Sallau kowa ya san yadda yake ƙoƙari a kan yan jam'iyya, ƙaramin yaro, babba, dattijo, matasa, kowa nasa ne.
Aminin Lahi da Kasoye kenan na jam'iyyar APC. To sai dai daga karamar hukumar Kumbotso kuwa rikici ne ya balle a dai jam'iyyar ta APC. Rikici ne dai da a iya cewa ya balle tsakanin Hajiya Fati Chalawa da kuma Hajara Khalid. Da wani rana muka jiyo Hajiya Fati Chalawa din na kalubalanta Hajara Khalid kan abin da ke faruwa a jam'iyyar tasu ta APC karamar hukumar Kumbotso.
Ina gaya mata duk wani masoyi a duniya wanda ya ce a gyara shine babban masoyi. Duk mutumin da ya gani bai faɗa ba, wallahi ba masoyi ba ne, miki ne. Na yi magana akan ɗan takarar ɗan majalisar mu Sagira Abdulkadir Chalawa, dan haka zan ce Sagira Abdulkadir Chalawa domin ɗan Chalawa ne shi, ba ɗan shekara ba ne ba. An yi magana taken jam'iyya, an ce majalisar jiha, na ce akwai gyara. Da na ce akwai gyara, ai ba gurin yan adawa na ce akwai gyara, ba gurin yan PDP na je ba, gurin yan wata jam'iyya na je ba. Mu ya mu ne yan jam'iyyar APC, kuma dole an zo ne ai magana ta gyara. Shi kansa dan majalisar tarayya, matar dan majalisar da ta ajiye mu, da ta tara mu, ai ta ce mu zo a faɗi duk abin da yake a mazaɓu, wanda yake ba ai daidai ba a mazaɓu, a fito a faɗa. Dan menene dan na fito na ce da gyara za a yi challenging ɗina a maida ni irin kamar karamar ni fa ba yarinya ki bace, ki tuna fa ki ji, ba yarinya ki bace ni a siyasa. Kuma siyasan nan billahi la ilaha illa huwa adana kali, kafin ki fito ki fara siyasa wallahi na riga ki. Saboda haka ina gaya miki duk mutumin da ya ce a gyara ba ca ya bata ba. Kuma Hajara Khalid ni nake ƙaunar Sagira Abdul Qadir domin me? Domin an ce wanda ya ce a gyara me ƙauna ne.
Wani sai ce watakil ko ta baro gidan shi Hassan Garban ƙauye ta dawo ɓangaren ku gidan Manir Babba kenan, watakil hakan ko irin kishin nan ne na cewar kamar za ta iya ta toshe miki wasu abubuwa.
To ni ban tadda wasu a gidan ba, dan me ba su kishi na ba? Magana nake, ka tsaya ka saurare ni. Na tadda wasu a gidan, me yasa baki su kishi na ba? Sai ni zan yi kishin ta? Wallahi tallahi ba na hasara da ita, ba na adawa da ita, amma ina gaya mata bata fi ni tsumma ba, wallahi ba ta kaɗa mun kurkuta.
Amma wannan rikici ba zai jawo muku matsala ba a jam'iyyar APC a zaɓen da za ku da ake tunkara?
Ba wani zancen rigima, magana ake ta yi gyara. Ina gaya mata ne ai ta yi na ɗaya, na biyu shine nace to na rantse da Allah da Annabi duk abin da take tunani wallahi na wuce haka. Ni ba za ta zo tana sa ni a gaba ta nemi faɗa ta ne challenging ɗina a gaban mutane ba.
Watakil inda kin je kin same ta ke da ita za ta fahimce ki.
Dan Allah ka ƙyale ni, ba wani zancen kai da ita ba zan faɗa ba. Lokacin da take zuwa tana cin mutuncin masu mutunci a ƙaramar hukumar Kumbotso, takarda take rubuta, take cewa wai a rubuta takarda akai, ba za a rubuta takarda ba, an ki a rubuta takarda akai.
Hajiya Fati Chalawa kenan daga APC karamar hukumar Kumbotso. Yanzu kuma bari shirin namu ya leka karamar hukumar Wudil da Garko, inda dan majalisar tarayya mai wakiltar karamar hukumar Wudil da Garkon, Injiniya Muhammad Ali Wudil ya kaddamar da wani aikin titi a garin Wudil ƙofar yamma. Har ma yayin kaddamar da wannan aiki na titi kuma a madadin dan majalisa muka jiyo mataimakin shugaban karamar hukumar Wudil Honorable Labiru Ismail na jawabi.
Wannan dama ce kuka samu, domin na ce dama kuka samu, to kaga babu ni kenan. To dama muka samu, amma musamman ku ƴan mutanen cikin garin Wudil. Wannan kujerar tana da amfani a wajen ku. Akwai waɗanda suke ɗan wasa da ita, wallahi ba ku san amfanin ta ba sai wata ran babu shi. Saboda kana so gaya muku duk wanda kuke wani abu wallahi hasada. Saboda haka ina kira gare ku, wannan bawan Allah a daure, ba ma shi ba dukkanin mutanen mu, kowa ina bakin kokarinsa. Ranar zaɓe zaɓen su shi za a fara, shine gwajin ya ke cewa yawa gwajin dafi. Saboda haka da shi za a fara ai amfani da mutanenmu, musamman yan wa'annan unguwanni da zai wani ayyuka wajen aikace aikacen leburanci. A daure a taimaka a ɗauka.
Mana mutanenmu domin su ma su samu abin da za su sa bakin su. To bayan haka, da sunan Allah mai yawan rahama mai jin kai, nake kaddamar da wannan katafaren aiki na kwalta wanda za ta yi daga Makwalla zuwa Ƙofar Yamma, da biyo ta ciki kamar yadda aka bayani ta a wannan ta tawo koda ta bulla ta can gaban komi, babban titi wanda injiniya yi wanda za ta hada da babban titi wanda har gada, wanda kuma kai haka har zuwa.
Honorable Labiru Ismail kenan, mataimakin shugaban ƙaramar hukumar Wudil, wanda kuma kammala jawabinsa ke da wuya muka jiyo wakilin kamfanin da zai gudanar da wannan aiki, wato Injiniya Aliyu Abdullahi, na nasa jawabin.
Injiniya Aliyu, Allah saka mashi da alheri, shi ya ba da wannan aiki kuma ya yi ƙoƙari ya ce a kawo shi a irin waɗannan wurare. Maimakon a je a yi a kan titi inda mutane za su wuce su gani, ya ce ba shi da amfani, gwamna ya kawo shi lunguna inda zai amfanar da mutane. Shi titi ba a yi shi a bakin titin ba ne kawai, a yi shi inda mutane suke, kamar yadda wani mawaƙi yake cewa mutane su ne kasuwa. Mun yi alkawari wannan kamfani namu Bibina za mu yi maku aiki ingantacce, kuma za mu fara da drainage, saboda drainage ɗin nan shine fi komai amfani tukuna kafin a yi kwalta. Kuma muna roƙon mutanen wannan yanki da duk inna za a yi wannan aiki su ba mu haɗin kai, kuma duk inda suka ga kuskure na wannan kamfani su samu kwamiti na wannan na shi Alu su gaya mashi sai a yi gyara, domin mai ilimi ne yake an san gyara, wanda bai da ilimi duk abin da ya gani yake daidai. Saboda haka muna roƙon ku cewa ku ba mu haɗin kai yi wannan aiki.
Injiniya Ali Abdullahi kenan daga yankin ƙaramar hukumar Wudil. Har yanzu ne muna Kano ta Kudu, inda a wannan gaba muka samu bakuncin Mustapha Abdulmumin Munture, wanda ya shigo yana yaba Honorable Kabiru Alhassan bisa aikin da ya gudanar musu a garin Munture.
Muna yin godiya ne ga Honorable Kabiru Alhassan Rurum sakamakon ayyukan alkhairi da ya kawo garin Munture na gine-ginen ajujuwa. Shekarun baya lokacin yana speaker ya zo ya yi mana aji a cikin gari na Islamiyya, ya zo makarantar firamare ya gina mana aji mai block mai ajujuwa guda biyu. Yanzu ma ya zo ya sake gina mana katon aji mai aji guda uku da ofis da kuma sto, ga kuma banɗaki wanda ma ba mu taɓa ganin irinsa ba a wannan garin namu. Saboda haka ba mai abin da za mu yi masa sai dai godiya, kuma in Allah ya kai mu lokacin da ya kamata mu saka masa, za mu saka masa da abin da ya kamata insha Allah. Wannan ayyuka mun daɗe muna neman su ta hanyoyi da dama, 'yan siyasa kala-kala ba mu samu dacewa ba. Shi kaɗai muke da shi wanda za mu iya cewa 'yan shekarun nan da suka gabata ya zo ya mana aiki na alkhairi makamancin irin wannan. Saboda haka ba mu da abin da za mu yi masa sai dai godiya a madadin al'ummar garin Munture da kuma ƙungiyar ci gaban garin Munture gaba ɗaya. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya kai shi ga matsayin da yake buƙata na kusa da kuma na nesa. Insha Allahu muna nan mutanen yankin Munture da kewayenta gaba ɗaya mun ɗau ƙudurin duk bukatun da ya fito a kansu, insha Allah za mu tsaya mu jajirce mu tabbatar ya cimma wannan matsayin. Allah ya kai shi ga abin da yake buƙata, amin.
Mustapha Abdulrahman Munture kenan na jam'iyyar kayan marmari. Mu dawo karamar hukumar Gwale, inda muka jiyo shugaban wata ƙungiya mai suna Uwa Ɗaya Uba Ɗaya a karamar hukumar, wato Honorable Isa Wais, wanda muka ji shi na yin wasu jawabi yayin rabon tallafi ga marayu a madadin Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso.
A cikin yardar Allah, a wannan rana ta Laraba wadda ta daidai da 27 ga watan 10 na shekara ta 2022, inda ni Alhaji Isa Wais tare da membobi na wannan kwamiti namu wanda Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya wakilta mu domin zagaye gidajen marayu da gidan gajiyayyu da gidan ainihin mutanen da ba su da lafiya. Muka samu damar shiga wannan gida domin kai abubuwa na kabakin arziki da ya saba a duk shekara irin wannan lokaci na ranar zagayowar haihuwarsa. Mun samu halartar wannan gida inda muka samu tarba mai kyau ga ainihin jami'an wannan gida, suka zazzaga da mu lungu da sako na ɗakunan waɗannan marasa lafiya, daga abin da ya yi wajen da suke karatuttuka da koyon sana'a da inda ake daddaba musu harkoki na ciyarwa na abinci. Mun zaga ko ina mun gani, kuma alhamdulillahi jama'a sun ji daɗi matuƙa ƙwarai da gaske, musamman su shugabannin wannan gida. Wannan ayyuka na alkhairi da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso yake yi, Allah ya saka masa da gidan aljanna. Yayi abin da ya dace, yayi abin da ya kamata. Mu kuma mun je mun aiwatar da wannan sako da umarni da ya bamu.
Ya ba da abubuwa wanda suka shafi suturu da abubuwa da suka shafi abubuwan masarufi na yau da gobe irin su sabulai da omo da sauran abubuwan alkhairi. Mun je mun gabatar da wannan sako, mun mika shi ga ainihin mutane masu wannan buƙata. Muna amfani da wannan dama mu roki Allah subhanahu wataala ya saka masa da aljanna, kuma ya biya masa dukkanin bukatunsa na alkhairi, ya tabbatar mana da shi a matsayin shugaban ƙasar Najeriya. Al'ummar jihar Kano da al'ummar Najeriya su dara wannan kabakin arziki da ake yi a nan kashi wanda dama ba shi da iyaka.
Honorable Isa Wais kenan, shugaban ƙungiyar uwa ɗaya uba ɗaya a ƙaramar hukumar Gwale, wanda kuma da shine shirin hangen dala na wannan lokaci ya kammala. Sai dai kuma kafin mu yi sallama, Honorable Aminu Dogon Bashi Babu na mika saƙon bangajiya ga Honorable Sunusi Siraja Kwankwaso da shugaban jam'iyyar PDP na mazaɓar Ƙaura Goje, da kuma Alhaji Ado Biliya, da kuma Honorable Bala Khalid ma'ajin ƙaramar hukumar Nasarawa, da Honorable Umar SA Jarhula, da kuma Honorable Muntari Vice, sai kuma Alhaji Mai Kana shugaban ƙungiyar Ƙaura Goje murya ɗaya, inda yake yi musu bangajiya bisa halartar taron ɗaurin auren kannansa da aka yi a Lahadin da ta gabata. Wannan dai sanarwa ce da muka samu daga hannun Honorable Aminu Dogon Bashi Babu daga yankin ƙaramar hukumar Nasarawa. To duka duka kuma da wannan ne shirin hangen dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin Ahmad Rabi'u Jain da kuma Abba Haruna Idris, Muzammil Ibrahim ya kasai da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.